Gaibu shine abin da baka gani, baka ji, kuma abubuwa na alhawas ba sa iya tabbatar da shi. Su ne abubuwan da organs of senses ba sa iya tabbatar da shi ta hanyar ji, gani, taɓawa, sansanawa ko makamancin wannan. Amma kuma a ce yana nan, wannan shine gaibu. A musulunci kowa ya san akwai gaibu. Imani da Allah ma gaibu ne, ba wanda ya taɓa ganin Allah. Imani da mala'iku gaibu ne, ba wanda yake ganin su. Imani da ranar kiyama gaibu ne, ba wanda ya ga yadda za a yi, wanda suka je ba wanda ya taɓa ba da labarin ga yadda can yake. Kai har annabawa ma imani da annabi sallallahu alaihi wasallam gaibu ne, ai baka taɓa ganin hotonsa ba, baka taɓa jin muryarsa ba. Babu wani abu na alhawas da yake iya tabbatar maka da annabi sallallahu alaihi wasallam a yanzu, amma ka gaskata shi. Wannan shine ake ce al-imanu bil ghaib. To ɗaya daga cikin imani da gaibi shine imani da ranar kiyama, yana ɗaya daga cikin rukunan imani. To ɗaya daga cikin rukunan imani da ranar kiyama shine ka yi imani cewa akwai azabar kabari, akwai kuma ni'imar kabari. Kamar yadda a lahira za a sa wasu a aljanna, za a sa su wasu a wuta, ai ba da hankali ake iya auna wannan ba, sai da imani da gaibi. Haka shi ma wannan za ka yi imani da gaibi. In aka zo shiga aljanna, an ce wannan mutumin da ya mutu aka binne ya rididdigen shine ai za a sa shi a aljanna, ka yarda shi za a sa shi a wuta, amma ina yake? To yadda ka san baya nan za a dawo da shi a shigar da shi aljanna ko wuta, haka za ka yarda da cewa za a iya masa azaba a yanda yake din. Kai ne kake gani baya nan, amma shi ya san yana nan, kuma shi yana ji cewa yana nan, amma dai kawai baka ganin sa saboda ƙasa ta cinye shi. Wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Akwai wanda ba su yarda da wannan ba, amma duk aqida ta Ahlus sunna sun yarda da cewa azabar kabari gaskiya ne, saboda ya tabbata alqur'ani, ya tabbata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da ya tabbata alqur'ani akwai faɗin Allah ta'ala, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah ya ce yana tabbatar da waɗanda suka yi imani da zance na tabbas a nan duniya da lahira, sannan Allah yana tabar da wato azzalumai, su ba sa samun wannan tabbas ɗin. To shine malamai suka ce, kamar yadda Ibnu Kathir ya rawaito, an ruwaito shi ma daga Albara Ibnu Azib cikin Sahihu Muslim, cewa wannan yana magana akan azabar kabari ne, da kuma tambayar kabari, da kuma ni'imar kabari da za a yi wa mumini, da kuma azabar kabari da za a yi wa wanda ba mumini ba. Ha kuma faɗin Allah ta'ala, annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Nan ma magabata suka ce yana magana ne akan wato azabar kabari da za a yi wa mutanen Fir'auna da shi da waɗanda suka bi hanyarsu. Tun a cikin kabari za a yi ta musu azaba, a barzakhu in an je kiyama kuma sai a sa su su yi tazarce a cikin wuta. Kamar yadda kuma ya tabbata a cikin hadisin Nana Asma'u bintu Abubakar, yar uwar Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare su gaba ɗaya, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu qad uhiya ilayya annakum tuftanuna fi quburikum. Ya ce lalle ne an mun wahayi cewa lalle za a muku jarabawa a cikin kabarinku, jarabawa wadda za ta sa wani ya samu mai kyau, wani ya samu mai muni. To kaga wannan duk yana tabbatarwa. Sannan batun shakkar da mutum zai iya ji cewa in ka tona kabarin ko da gawar tana nan, ai ba za ka gan shi yana jin azaba, kuma ba za ka ga alamar kansa ya yi molo saboda an dake shi da guduma ba, kuma ba za ka ji ya yi ihu ba. Ta yaya ake tabbatar da wannan? Wannan ana tabbatar da shi ta hanyar in dai kai mai hankali ne ya kamata ka yarda da wannan in manzon Allah ya faɗa, saboda wanda bai kai manzon Allah ba ma zai iya ga maka maganar da baka ta kai wannan ba kuma ka yarda. Yanzu muna zaune da ku a nan masallacin, ga wani a can a baya yana kwance, wanda yake kwance ɗin nan sai an jima can sai ya tashi a firgice, sai wani ya ce ya dai, sai ya ce can ai wallahi na gani zaki ya biyo ni ne, zakin nan da ya biyo ni a guje sai na dirka daga kan dutse sai na fada a ruwa, sanyin da na ji na ruwan ne ya sa na firgita na tashi. Zaka ce ƙarya yake yi, amma gaskiya ne. Tunda zaka yarda da irin wancan labarin, ka san da gaske ya ga kansa a can, amma kai baka gani ba, ka san da gaske ne bai je ba kuma ba wani zaki, amma ba ƙarya ba ce. To ballantana irin wannan labaran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar.
Sannan kuma sai mai tambaya ta gaba take cewa, wata ce ta faɗi sunanta daga Lagos, take cewa mijinta da ita dukansu a wajen genotype ɗinsu da aka auna an samu cewa dukansu za su iya haifuwar yaro mai sikila. To sai likitoci suka ba shi shawara cewa sai suka haifi yaro ɗaya sai yana da sikila, sai suka ce ya tsaida haifuwar, kar su sake haifuwa saboda wannan dalilin, don kar su sake haifuwar yaro mai sikila. Shine take tambaya cewa ko haka ya halatta? Eh, haka ya halatta. Ya halatta a dakatar da haifuwa saboda dalili na wato cuta ko cutarwa, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la darar wa la dirar, ba cuta kuma ba cutarwa. Karkashin wannan ba cuta ba cutarwa din, malamai suka ce tana koyar da abubuwa guda huɗu ne. Na farko shine wato daf'u darari almutawakka, a yi ƙoƙarin tare cuta kar cutar ta faru in ba ta faru ba. Shi yasa ya halatta a yi rigakafi. Shi yasa ake wannan social distancing din. Ai baka riga ka kamu ba, amma za ka yi ne don kar ka kamu. Wannan shine daf'u darar almutawakka. Wannan hadisin da ya ce la darar wa la dirar ya shafe shi. Na biyu shine raf'u darar alwaqi, cutar da ta riga ta faru a yi ƙoƙarin rabuwa da ita. Shine wato kamar yanzu na maganar yaro ɗin a wancan yaron ba a riga an same shi ba ma, to amma ana tsammani ga hanyar da za ta iya sa in an same shi zai zo da kaza, sai a tsare kar ya zo ya cutu, ko kai ka cutu, sai ka tsare. Kaga wancan kamar yadda kai rigakafi kenan. Wannan kuma abun ya riga ya faru sai a hana. Shine kamar cuta ta kama ka kai magani. Kaga wannan cutar ta riga ta faru kenan, za a yi ƙoƙari a rabu da ita gaba ɗaya. Sai abu na uku shine cutar ta faru kuma ba za ta ji magani a rabu da ita ba, to shi kuma sai a yi taqlilu darar almuta'azziru raf'uhu, wato cutar da ba zai yiwu a rabu da ita ba sai a rage karfinta. Shine kamar mutumin da yake da cutar kanjamau misali, in babu maganin da za a abin nan, sai a bashi maganin da zai sa ya zauna lafiya bai kaza ba, kuma a tsawaita kwanan da gwargwadon abin da Allah ya kaddara masa na rayuwa. Ko kuma wanda yake da cutar kansa ba magani, amma sai a sa masa painkiller saboda ya daina jin raɗaɗi zuwa ranar da zai mutu, amma dai an rage masa, ai an taimake shi. Wannan duk shine cutar da ba za a rabu da ita ba sai a rage raɗaɗinta. Duk yana cikin ladarar wa ladirar. Sai na ƙarshe shine taqdimu dararil asghari alal akbar. Ba zai yiwu a rabu da ita ba kuma ba zai yiwu a rage ta ba, to sai a ɗauki wadda tafi sauƙi cutar, sai a bar wadda tafi tsanani. In dukansu cuta ne bayan da aka yi, dole sai an ɗauki ɗaya, to sai a ɗauki wadda tafi sauƙi. Da irin wannan da kuka ga waɗansu malamai sun ba da fatawar halalcin yin sallah a ƙasashen da aka ce a yi sallah da distancing, wannan ya tsaya a nesa, wannan ya tsaya a nesa. Da kan ai ba sallan ne gaba ɗaya, bara a fito waje ba, kowa sai dai ya a gida. To yanzu da aka ɗan samu ya ɗan yi sauƙi amma bai kai yanda za a haɗu ba, sai aka ce a fito amma kar a haɗu. Da fitowa kar a haɗu da rashin fitowa gaba ɗaya, wanne ne dama dama? To sai a ɗauki dama dama sai a bar wancan ɗin. An fahimta? Saboda ba zai yiwu a rabu da abun gaba ɗaya ba, to sai a ɗauki iya wanda ya samu, wannan wanda ya fi sauƙi kenan. Da wannan ne duk yana ƙarƙashin fiƙihun ladarar wa ladirar. Don haka ana iya yin wannan kamar yadda Malam Ibn Uthaymin ya yi dogon bayani akan wannan da yayin da wata mace ta tambaye shi makamancin irin wannan tambaya. Sai mai tambaya ta gaba tana tambaya cewa tana jinin haila, amma kafin ta fara sai ta fara ganin wani ruwa wanda bai zama jini ba, kamar brown ko baki. Sannan in ta zo gamawa ma haka. Duk wannan yana haɗe da hukuncin jinin haila ne. Duk abin da a cikin kwanakin jinin hailan da kika saba ne kika gani, to shi ma hukuncin sa hukuncin jinin haila ne. Saboda hadisin Ummu Atiyya, kunna la na'uddu sufrata wal kudrata ba'da tuhuri shay'a. Bayan an gama haila duk irin wannan ba ma ƙirga shi in jita. Mafhuminsa shine in a cikin kwanakin haila ne ana kirgawa da shi kenan. Amma in ƙirga kin gama tsarki ya wuce kuma sai kika ga irin wannan, to wannan ba za ki ƙirga shi ba, baya cikin haila. Sai dai in ya zo a cikin kwanakin, ko a tsakiya ko a farko ko a ƙarshe. Mai tambaya ta gaba yana cewa na taɓa faɗan wani abu mummuna a kanka, don Allah ka yafe mun.
Na yafe maka, ba kai kaɗai ba ma, duk wanda ma yake da irin wannan ba ma sai ya rubuto ba, tun kafin ka rubuto ma na yafe maka. Ni ba na fata Allah ya azaba wani saboda ni, in dai akan ni ne wallahi Allah ya yafe wa kowa ma.